Yeah, I'm not moving. My son too is coming. Bello is coming now. We are not moving if Malam did not eat. Eh, wannan jakan abinci ne da na kawo.
Kika kawo tun?
Eh, tun ƙarfe 7.
Kuma suka hana ki shiga da shi.
Sun hana ni shiga. Mun kawo ma mai gidana abinci and sun ce mana ba za mu shiga ba, ba za mu samu access ba. Dama yau da rana sun hana likitan shi ganin shi. Mun zauna a nan tun ƙarfe 3 har ƙarfe 5:30 muka bar nan da likitan.
Na rana ko na dare?
Na rana muka bar nan, suka ce ba zai shiga ba. So haka dai muka tafi. Na ce musu, to kun ga kun ma ɓata min lokaci, gashi zan je yi dinner. Na tafi gida, na je na yi dinner, na dawo ƙarfe 7 ina nan ƙofan wajen na kawo mishi dinner. Ina zuwa suka ce a'a, ba zan shiga ba, ba zan kai mishi abinci ba. Na ce kamar ya ba zan kai mishi? Suka ce ba zan shiga. Na ce it's very simple, ku rubuta min a rubuce. Kun ga na ɗaya kotu ta ba da order kada a tsayar da likitocin shi da lauyoyin shi da kuma family. Duk an faɗi wannan. Amma koyaushe muka zo sai an samu cece-kuce a kai. Ku tsayar da mu, ku hana mu. So yanzu sai na tambaye su, na ce musu ku rubuta min a rubuce. Ku ce mini ba zai ci abinci ba. Sai in tafi in san me next action da za mu ɗauka. Amma ku tsaya da baki ku ce min ba zan shiga ba, gashi na kawo mishi abinci, ai ba zai yiwu ba. In kun ce ba zai ci abinci ba, akwai wani dalilin da kuka ajiye kenan.
To ba kya ganin watakila sun riga sun bashi abinci ne shi yasa suka ce ba za ki bashi abinci ba?
A'a, ba sa Bashi abinci. Babu wanda ya taɓa bashi abinci a nan, mu muke kawo mishi abinci safe da rana da yamma. In yana azumi ne kawai, duk da yake azumi muke zuwa da abinci 6:30 na yamma.
To amma a tunaninki me ke faruwa yau aka hana ki shiga ki kai mishi abinci?
Su kaɗai suka san me objective ɗinsu, domin likita ma sun hana shi ganin shi. Su kaɗai za su isa su amsa mana wannan.
To ba kya ganin watakila akwai wani sharuɗa ne da aka samu daga kotu suke bin umarnin kotu?
A'a, ni sun ce min a nan wajen chairman ne ya bada order. Chairman ICPC shi ya bada order, haka suka ce. Suka ce order come from above and chairman ne ya bada order.
To ba su faɗa miki dalilin odan da aka bada ba?
A'a, Shi kaɗai zai iya amsa tun da shi ya bada order. Ni ba zan iya bada amsan ba ai.
To kin ce kin zo wajen nan tun ƙarfe 7 na yamma.
Na zo da rana, na zo da safe, na zo da rana. Muna kawo mishi abinci yanda ya kamata. To amma yau mun zo, so da yawa suna hana mu, muna daddaurewa. So da yawa, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba an yi. Da 'ya'yanmu da kuma mu. Za a ce a'a mun zo kaza, a'a ba za mu shiga ba, a'a an ba mu minti 5, a'a an ba mu minti 10. So muna so mu san me reason, duk abin da suke faɗan mana a baki suke gaya mana. Su rubuta mana shi a rubuce. Su ce mana wannan ba mu da right mu gan shi, ba mu da right, ba shi da right ya ci abinci, ba mu da right mu ‘ya'yanmu ba su da right su samu access to shi. Sai mu sani.
To yanzu da kike batun kin kawo mishi abinci ɗin nan ba su bari tun da rana kin shiga ba, ba kya ganin cewa watakila akwai abinci ne da suka tanada suka bashi?
Babu abinci. Na ce miki babu abinci.
Tun safe kenan rabon shi da abinci.
Tun rana.
Ke kika kawo na safen?
Ni na kawo na safe, ni na kawo da rana.
An bar ki kin shiga?
Eh, an bar ni na shiga.
Ba nuna miki wani canji ba?
A'a, kullum muka zo ai akwai canji. Kafin mu shiga shi an zaunar da mu, kullum muka zo akwai canji daban-daban ai. Ko yaushe muka zo akwai canji.
To yanzu ƙarfe nawa?
Ha. Yanzu ƙarfe 10 saura, tun ƙarfe 7 kuma nake nana.
To yaushe zaki bar wannan wurin?
Ai ba zan bar wannan wajen ba.
Sai yaushe?
Ba zan bari ba sai sun bashi abinci ya ci.
To idan kuma har kika kai har asuba a wannan wurin fa?
Sai mu je kotu kuma da su. Mu je kotu su yi mana explaining me dalili.
To yanzu idan ba su bari kin shiga wajen nan ba, wani mataki kike ganin zaki ɗauka?
Kotu za mu je kuma da su.
Matsayinki na matan
Ni na yarda da kotu, so ina so kotu ta yanke mana. Ba za su rufe ba, sai dai su rufe da ni a ciki. No, I will not go anywhere. Yes.
DW Hausa, Hausa, Hausa.